أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar muna wa Allah masaki godiya da ya kawo mu wannan lokaci a daidai wannan zamani a wannan guri da aka saba karatun tafsiri da kuma lakcoci da suke da alaƙa da ɓangaro na addinin musulunci, wanda wannan ita ce lattata ta biyu a wannan guri, wanda wancan sati mun yi bayani akan haƙƙun lahi alal ibadi haƙƙul ibadi alallah. Mun yi bayani akan ubudiyya, kan allantakar Allah da kuma cancantarta da bauta da menene kuma bautar. Mun yi bayani a wancan darasi. Darasi ne shine bayani akan nawaqidul islam aw nawaqidul iman, abubuwan da suke warware imani. Abin da ya kamata mu sani, musulunci addini ne mai tsari wanda an tsara komai da abin da Allah ke so a yi mar, abin da Allah musulki yake so bayi su yi ya tsara. Sa'annan a cikin wannan abin la'alla za a iya samun tangarɗa a wajen aiwatar da wani abu da Allah masarki ya yi umarni a yi, kuma ya yi bayani ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallama bayanin abubuwa da suke in an yi kaza kaza ya faru to ga yadda za a yi. Misali alwala, musulunci ya yi umarni yadda za a yi alwala, kamar yadda ce ya yi halzina mun iza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, zuwa ƙarshen aya da ya bayani akan alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin alwala dalla dalla a hadisin Usman Ibn Affan da ya siffar alwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai siffarin da ake alwala, kuma akwai abubuwan da suke warware alwala. Akwai abin da su ne abin da ake buƙatar in an yi shi ne an yi alwala a musulunci. Akwai abin da yake walwala alwala. Haka misali wanka da mutum in yayi, akwai abin da ake yin sa na wanka, akwai kuma abubuwan da yake ɓata wanka bayan mutum yayi wanka irin na ibada. To haka nan shi kansa musuluncin akwai abin da ake kira shine musuluncin, akwai kuma abubuwan da yake kishiyar musulunci, watan abin da yake warware shi. Shi yasa malamai suke mar bayani akan cewa ko nawaqidul Islami aw nawaqidul iman, ko kuma suna abarayi da babun ridda, babi da yake bayani akan ridda. Wato ma'anar ridda shine fitar mutum daga addinin musulunci zuwa ga wani addini wanda ba musulunci ba, ko kuma misali mutum ya fasa addinin musulunci ko da bai shiga wani addini ba ya daina addinin musulunci, wannan abin da ake kiransa sunansa ridda. Shi yasa saboda muhimmancin wannan babi, malaman tauhidi littattafan su cike ke da babi akan bayani dangane da nawaqidul islam. Hakanan malaman fiqihu duk littattafan su cike yake da bayani akan abubuwan da suke babi na ridda. Saboda musulunci na kamar da ake shigarsa haka ana iya fita. To a yanzu maudu'in da aka sanya magana akan sa shine bayani akan shi abin da yake warware musulunci. To alhamdulillah, shi mai gabatarwa shi Allah rama Malam Usman ya faɗi wata kalma, wani karin magana na mata, ai na malamai da suke faɗa cewa bi diddiha ta tabayyanu aw ta tabayyana al-ashiya. Idan kana so ka san abu to ka san kishiyarsa. In kana so ka san abu, da sanin kishiyar abu ne kake iya gane ɗayan. Ko in abu guda biyu ne aka ce suna kama, kalar su ɗaya ko kuma kamar su iri ɗaya, ko kuma ɗaya kishiyar ɗaya ne, ɗaya akasin ɗaya ne, to ka fara sanin ɗayan tukuna. Shi kenan ka san ɗayan, ka fara sanin na biyun. To da haka a yanzu duk da yake maudu'in akan bayani ne akan nawaqidul Islami, za mu yi shimfiɗa akan menene shi musuluncin, nawaqidul iman, menene shi imani din. Imani a wajen malamai Na shari'a, malamai na aqida, malamai na tauhidi, shine ma'anarsa a wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a shine al-i'tiqad bil qalbi wa nutqu bil lisan wal amal bil jawari, yazidu bi da'ati Rahman wa yanqusu bi da'ati shaytan aw yanqusu bil ma'asiya. Abin da ake kira imani shine kudura abin da ya kamata ka kudura na dangane da imani da Allah madaukakin sarki a zuciya, yadda da Allah a zuciya, da yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya, da yadda da addinin musulunci, ka yadda da addinin musulunci, ka yadda da addinin musulunci a zuciya. To wannan shine ɓangaren imani na farko. Yadda da ranar tahin kiyama, yadda da annabawan da Allah sarki ya aiko, da yadda da wannan usulul imanin, da yadda da dukkan wani abu da ake buƙatar ka yadda da shi a zuciyarka, ka yadda da shi. To wannan shine ɓangaren farko na daga cikin imani. Wannan bil lisan, da kuma furta kalmar shahada, da furta abin da ake buƙata ka yi nuɗuki da shi na daga cikin abubuwan da musulunci, abubuwan da imani ya yi kira a kai, ka furta, ka ambata da bakinka. To wannan shi ma imani ne. Sai kuma wal amal bil jawari, da aiki da gabbai. Akwai ayyukan da ibada ce wa Allah masarki, ba za ta yi ba da gabbai, sai an yi amfani da gaɓaɓuwan jikin mutum. Sali a sallah, za ka yi sallah, akwai tsayewa a sallah, akwai ɗaga hannu wajen yin ɗaga yayin kabbara ta harama, ko kuma yayin kabbara ta wajen sunkuya wajen ruku'u, ko ɗagowa daga ruku'u, da kuma yin ruku'un kansa, da ɗagowa daga ruku'u, da yin sajada. Duka waɗansu ayyuka ne da ake yin su da gabbai. Yadda na zuci bata gabatar da ko kuma bata wadatarwa dangane da abubuwa na gabbai. Shi yasa imani ya takawwan an salasi haqa'iq. Imani, abin da kira imani, yana ginuwa akan abubuwa guda uku a musulunci. Akwai abin da kira haƙiƙa kalbiya, shine abin da a zuciya ake buƙatar ka yadda da shi. Shine misalin da ne yadda da Allah, da yadda da manzon Allah, da yadda da dukkan annaba, da ranar tahin kiyama, da yadda da kaddara, da yadda da ranar tahin kiyama, da yadda da mala'iku, da sauran annaban da aiko gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan abin da ake buƙata a zuci ne. Yanzu misali Annabi Musa da aka ce sharadi ne, wajibi ne mu imani da shi, bai ya buƙatar wani aiki sai ka sha wahala. Da me ake, a me za a yi imani da Annabi Musa? Da zuciya. Ka yadda kawai Annabi Musa dan aika ne na Allah, ya aiko shi kuma ya isar da wannan aikar. Ka yadda da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kawai abin da ake buƙata yadda ne, baya buƙatar wani aiki bayan yadda na zuciya. Yadda da dukkan wani abu da labarin da manzon Allah ya bayar. Wannan shine ɓangaren farko da ake kira alhaqiqa qalbiyya. Alhaqiqa alqalbiyya, yadda ko kuma ɓangaren imani na zuciya, wani a zuciya ake buƙata. Sai na biyu, alhaqiqa qawliya, shine abin da ake buƙata ka yi da baki, kamar nuduki da kalmar shahada, faɗin la ilaha illallah da baki ake yi, da sauran ibadodin da ake yin su da harshe, da baki. To wannan shine ɓangare na biyu daga cikin ɓangarorin da imanin yake ginuwa a kansu. Sai na uku, alhaƙiƙa amaliya, shine ɓangaren imani wanda yake buƙatar yin aiki na gabbai. Shi yasa so da yawa Allah mun sarki a cikin Qur'ani yana maganar imani yake gwama cewa imani da aiki nagari, kamar da Allah ke cewa al'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Cewa Allah mana sake na rantsuwa da zamani, dukkan jinsin dan adam, innal insana, dukkan jinsin dan adam, lafi khusr, yana cikin hasara. Sai Allah ya yi istisna'i, ya toge, ya ce illal ladzina amanu, sai wanda suka yi imani. Nan imani shine yadda da Allah da manzon Allah da musuluncin a zuci, da kuma aiki na gabbai, da kuma faɗin la ilaha illallah da bakin mutum. Kaga nan gurin an gwama shi imani da kuma aiki na gabbai, kamar ayoyin jerin ayoyin da malam ya karanto mana, innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula, da makamantansu da suke magana akan imani, ana gwama su da aiki na gabbai. To da haka imani na da bangarori guda uku: ɓangaren zuciya, da ɓangare na baki, da kuma ɓangare na aiki na gabbai. Wannan babban tabi'i Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ji kansa, yana cewa laysa al-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba wani abu ne da ake kawa da shi ba, ba wani abu ne da ake fankama da shi ba, Ba wani abin da ake guri mutum ya ce ni mumuni ne, ni mumuni ne ba. A'a, shi ne abin da ya tabbata a zuciya. Duk abin da ake buƙata ka yadda da shi, ki yadda da shi a zuciya. In kika yadda da shi, kin yi imani na farko kenan. Amma da mutum zai yadda da duk abin da musulunci ya zo da shi a zuciyarsa, ya yadda da su, amma bai yi aiki a gabbai ba, yayi bai yi ba. Shi yasa ya ce na farko ma wa qarfil qalbi, abin da ya tabbata a zuciya da abin da ya furta da bakinsa, wa saddaqahu al-amal, kuma aikinsa ya gasgantar da yaddan nan a zuciya. Shi yasa alamar mutum mumini ne a gaina aiki na muminai, alamar mutum musulmi ne mai imani a gaina aiki na muminai. Misali, mutum ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah, shi musulmi ne, amma duk wani aiki na gaba baya yi, baya sallah, baya azumi, baya zakka, duk wani abu da ake yi musulmai suke yi baya yi. To wannan imaninsa suna ne. Shine magana da Hassan da Basri ke fata, laysa al-imanu bit tamanni wala bit tahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqu al-amal. To wannan shine a dunkule imani, yadda da dukkan abin da ake buƙata ka yadda da shi, da kuma aikin duk abin da aka umarce ka kai. A wannan ta'arifin imani da wannan ta'arifi, kamar yadda ahli sunna wal jama'a masu bin tafarkin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantar manzon Allah suka arrafa da shi, yana kunshe da ma'anar addini gaba ɗaya. Duk wani abu na addini in dai musulunci ne wanda aka umarci dan adam yayi, to bai fice abubuwa guda uku nan ba. Ko dai wanda ake buƙatar ki yadda, ka yadda a zuciya, shine yadda da Allah a zuciya ake buƙata, yadda da manzon Allah a zuciya ake buƙata, yadda da sauran annaba a zuciya ake buƙata, ko kuma abin da ake buƙata ki faɗa da baki, ki furta da bakinki, ka furta da bakinka, ko kuma abin da ake buƙata a gani a aikace a fili, shine wal amal bil jawari, aiki na gabbai. To nan gurin dan ishara gabanin mu je wajen abubuwan da suke warware imani din kansa, mu zo mu fara bayani akan dalla dalla. In kin fahimci musulunci shine yana ginuwa ne ta wannan abubuwa guda uku, to in an tayi fita ma ta wannan ɓangarorin ake fita, da shi ake shiga, da shi ake tabbata. Haka ne an tayi fita babu wata wani ƙari na huɗu. Yanda ake shiga musulunci da abubuwan da yake tabbatar da mutum a musulunci, to wajen fita ma haka ne. Shine cewa bi duk da ta bayyana al'ashiya, sanin abubuwan da yake tabbatar da mutum ga musulunci, yadda da Allah. In aka samu matsala akan yadda da Allahnki, aka samu matsala akan yadda da manzon Allah, aka samu matsala akan aikin da kike yi na gabbai, aka samu matsala akan abin da ke furta da baki, ko aka samu matsala akan abin da mutum yake aikatawa da gabansa, to a nan gurin zai iya sa matsala a wajen imaninsa. To don haka wannan shine ma'anar imani a gurguje. Sai imani kamar yadda suka arrafa a ta'arifin juz'i na ƙarshe, na ɓangare na ƙarshe, shine cewa yazidu bi ta'atir rahman, imani na ƙaruwa da da'a wa Allah madaukakin sarki, wa yanqusu bi da'ati shaytan, ko kuma wa yanqusu bil ma'asiya, yana raguwa da saban Allah. Abin da ke daga imanin mutum shine aiki na gabbai, da kuma aiki na da'a wa Allah madaukakin sarki, da kuma aiki na zuciyan nan, da kuma abin da ake faɗa da baki, su ne ke ƙara imanin mutum. Duk abin da Allah umarni a yi, mutum ya aikata, sawa'un na zuciya ne ko na baki ne ko na gabbai ne, dukkansu in kai imanin kai na ƙaruwa. Haka ma in ya tahi raguwa, shine da za a ce mutum ya sallah ya ƙi sallah, aka ce mutum ya azumi ya ƙi yin azumi, ko ya ɗauki azumi ya karya, kin ganin ya saba Allah, to imaninsa zai ƙasa. Yanda yake ƙaruwa haka ne yake raguwa. Yana ƙaruwa da bin Allah, yana raguwa da saban Allah. Haka na mutum imaninsa yana yin aiki mai kyau, imaninsa yana ƙaruwa, yana ƙaruwa har ya kai siffa ta kamala ta imani, mutum ya kai wanda ake cewa sabiqun bil khairati. Sabiqun bil khairati su ne suka yi kololuwa wajen imani. Saboda wannan yake mana ishara imani na da bangarori. Akwai abin da kira shu'abul iman, kamar yadda manzo Allah ke cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adanaha imadatul adha an tariq. Imani yana da bangarori sama da 70. Mafi kololuwa shine faɗin la ilaha illallah. La ilaha illallah da me ake faɗanta? Da baki ake faɗinta. Sa'annan kuma ka kudura ka yadda da abin da ta kunsa. Sa'annan wa adanaha imadatul adha an tariqi. Mafi kankancin abin da in aka ce kayi kasa kayi imanin ka ya karu shine kawar da wani kazanta akan hanya, akan titi. Misali a masallaci an share masallaci kal, sai wata takarda ta hau kan masallacin, shi ka ɗauke ka kawar gefe.
Ko kuma a hanya kaga wani kazanta ko kaga wata kaya a hanyar da musulmai suke bi, mutane suke bi, ka kawar, shikenan imanin ka ya karu. Yana karuwa. Mafi abin da zai iya tabbatar da imani shine faɗin la ilaha illallah. Mafi abin da in kai zaka samu lada a imani shine kawar da wani kazanta a wani guri da mutane suke amfani da shi. A yi imani na da bangarori kenan. To tunda yana da bangarori, yana lalzamta kenan yana karuwa. Tunda an ce kamar misali ɗakin nan, gurin taron nan, gashi yana da yawa, in aka zubo mar abu yana yana iba. Duk lokacin aka ƙaro wani abu, kamar kujerun nan, aka ƙaro wata kujera, kaga kujerun da suke ciki sun ƙaru, aka ƙaro biyu sun ƙaru akan adadin da yake. Ana ƙarowa yana ƙara ƙaruwa har cikin wannan ɗakin taron ya cika dam. To shine akwai abin da mutum zai yi in yayi imani har imanin zai kai ƙololuwa. Sa'annan kuma da a ce zai wani abu na sabo, to zai ke raguwa, ke raguwa, ke raguwa. Kamar misalin na buga a wannan ɗakin taron nan, za a iya cika shi har sama da waɗansu kayayyaki. In aka fara ragewa, ana ragewa, ana ragewa, zai ke raguwa, ke raguwa, ke raguwa. In aka ebe kaf ɗin nan, za a iya samu ba a samu wani kaya a cikin hall ɗin nan ba. To haka nan imani, kamar yadda yake karuwa, yake karuwa, yake karuwa, zai kai har kololo, mutum ya kai kololon imani. To akwai abin da yake raguwa, yake raguwa, har zai iya fita ya zama babu ko ɗaya a jikin zuciyar mutum. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya mana albishir, ya ce la ya khaludu fin nari man kana fi qalbi misqala zarratin min iman. Duk mutumin da yake da daidai ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa ya mutu, to wani mutum ba zai dawo a wuta ba. A ce ku hasara ta kai hasarar mutumin da za a rasa imani a zuciyarsa daidai ƙwayar zarra. Su ne wanda suke dawwama a cikin wuta, wanda ba su da imani daidai ƙwayar zarra. To babban abin da yake rusa musuluncin mutum, yake rusa imanin mutum, to akwai abubuwa na kafirci, na shirka, wanda za mu yi ishara a kansu, wanda zai kawar da shi kaf, ba zai bar ko daidai ƙwayar zarra ba, ba zai bar daidai ƙwayar zarra ba. Abin da bai kai ƙwayar zarra ba, in akwai shi a cikin halittun Allah, to akwai abin da yake iya rusa shi, ya fitar da shi, mutum ya tashi famkon fayo, ba shi da komai na barbaɗin imani. To wannan shi ne wanda Allah masarki ya faɗa, ya yi alkawari, ya ce inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar. Shine irin shirka irin ta kafirci, irin kafirci fito na fito da Allah ne, Allah ya haramta mutum shiga aljanna, iyaz billah. To imani yana da bangarori da yawa, da haka yana karuwa, yana raguwa. Akwai dalilai masu ɗumbin yawa da suke nuni akan ziyaratul imani wa nuqsani, cewa kamar yadda Allah mai suke cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana fazadahum imana. Dalilai da suke nuni akan ziyaratul iman suna nan da yawa a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakanan daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ziyaratul iman wa nuqsani, dalilai suke nuni akan karuwar iman da raguwarsa, shine akwai hadisin da manzon Allah ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mutum ba zai zina ba, iyadu billah, yayin da yake zina a matsayin sa na musulmi yana halin mumini. Mutum ba zai sata ba, ya ɗauki hannunsa ya sata alhali yana mumini. Wannan malamai suka ce in dai ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya faɗi la ilaha illallah, sai ya je ya aikata abin da Allah ya hana, to daidai lokacin da yake aikata wannan shine imaninsa ya ragu. Nan da aka ce wa huwa mu'min, ba ana nufin ya fita daga musulunci ba ne. Ita zina da sata da shan giya, ya zubla, laifi ne, kabira ne, suna mai da mutum musulmi ya zama fasiki in ya aikata irin wannan abubuwan, amma ba sa fitar da mutum daga musulunci. Abubuwan da suke fitar da mutum daga musulunci za mu zama faɗe su insha Allah a ƙarshen darasin Allah yadda. To a taƙaice wannan hadisi abin da yake nuna mana raguwar imani, kamar yadda ayoyin da makaranta a farko yana nuna mana ƙaruwar imani. Akwai wani magana na hankali da malamai suke cewa duk abin da yake karɓar ƙari to yana karɓar ragi, duk abin da yake karɓar ƙari yana karɓar ragi, duk abin da yake karɓar ragi kuma in an ƙara mana zai iya me? Zai ƙaru. Amma abin da ya zamanto cewa baya karɓar ƙari, to shine zai a ce ba zai rabu ba. Abin da bai karɓi yanzu misali Allah, Allah takar Allah shi kaɗai yake, as-samad ne shi, babu wani Allah ƙari akan Allah mahalicci. Haka nan kuma shi Allah nan da haka bara a naƙasa shi daga wata siffarsa a cire mana ita ba. Amma imani yana karɓar ƙari, yana karɓar mene? Rage. Da haka daga cikin dalilan suke nuna akan raguwar imani shine akwai wani hadisi na mashahuri da yake manzo Allah yake siffanta mata, Yake cewa ma ra'aytu min naqisati aqalin wa dinin aghlab lazi albabi min ar-rijali min kun. Cewa ban taɓa ganin mutane waɗanda suke masu tauyayyen hankali da masu tauyayyen addini suka zamanto suna gallabar ƙwararrun mutane, wayayyun mutane masu hankali kamar mata ba. Sai wata mata ta tambayi manzo Allah ta ce, ah, me yasa aka siffanta mata da masu tauyayyen hankali? Me yasa kuma aka siffanta mata da masu tauyayyen addini? Alhali kuma dukkan abin da aka umarci mata haka aka umarci maza, amma za a siffanta mata da masu tauyayyen hankali da masu tauyayyen addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƴar uwa, ki saurara, ba wani abun tashin hankali ba ne, ai abu ne a fili. Mata akwai abubuwa da yawa wanda sai ka samu mata 1000 ko ɗaruruka ba za su iya ba, ba za su iya jurewa ba. Sa'an nan maza kuma mafi yawansu za su iya jurewa, mafi yawansu za su iya jurewa. A wajen halittar da Allah ya wa maza ta sha da ta mata, a wajen tsaurin kan da Allah ya wa maza ya sha da na mata. Shi yasa akwai abubuwa ma da ba a karɓar shaidar mata. Shaidar mata biyu daidai take da shaidar namiji ɗaya. Saboda me yasa? Akwai abin da yanzu da za a ce wata mata ta ga wani ya ɗauko wuƙa ya bi kan wani yana zai daɓa mar, ana kutare kutare, yana ku taimake ni, lokacin da ya ɗaga innan zai daɓa mar nan, yana da wahalar gaske. Ka samu mata 100 ba su iya sa idan su ba lokacin da yake daɓa mar wutan nan, wukan nan ba, yana da wahalar gaske. Amma maza za su iya bin su ma suna ƙoƙarin ƙwace mai wukar. Amma mata in 100 ne aka ce wani ya biyo wani da wuka, gudu za su, ana ihu za a yi, ana ta kuka. To saboda irin wa'annan abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira su na kisatu aqalin, suna tawayin hankali. Amma ba ana nufin dukkan namijin duniya ya fi dukkan wata mata ta duniya hankali da kuma addini ba, ba shi ake nufi ba. Ana nufi jinsin maza sun imaninsu ya fi ƙarfi akan jinsin mata. Hakanan wajen jarumtar jinsin maza ya fi jarumtar jinsin mata. Amma za a samu wani namiji, za ka samu wani soko-soko ne aka nan, wani walaka-walaka ne, sai ga samu mata mata marwayo ta daddoke shi ya fice, kuma babban mutum ne. Saboda me yasa? Ba shi da jarumta, ba shi da cikakken hankali da tunani irin na mata. Za ka samu mata masu ɗumbin yawa sun fi mazaje masu ɗumbin yawa, amma aka sa mata a gefe, aka sa maza a gefe, to jinsin maza zai rinjaye na mata. Sa'an nan daga cikin sanin dininsu akwai lokacin da mata ma ba sa addini, kamar sallan nan da ake yi, kamar azumin yanzu haka ina a yau ɗin nan akwai matar da ba ta azumi saboda larura irin nasu. Kaga wannan mijinta da suke yin ibada suke komai, yau ɗin nan shi yayi gaba, imaninsa yayi me? Yayi gaba. Akalla ita in tunda ba alaki za a rubuta mata ba, amma imani yayi me? Ya tsaya. Dan tsayawa nan da shi kuma ya mata sama. Da a ce wata mata da miji za su yi competition na addini, a ce kullum suna qiyamul laili, kullum su yi azumin Litinin da Alhamis, kullum su yi karatun Qur'ani izu goma goma kullum, duk aikin da suke sun tsara time table tare suke yi. To da larura ta ya mace zo mata, kaga shi zai yi gaba, ita kuma ba za ta yi ba. To kaga nan shine nukusanin addinin da manzo Allah ya mata bayani take ta me sai ta gamsu. To wayannan duka yana nuna mana imani na karuwa. A gurguje abubuwan da suke kara imani, wannan na Shu'abul Iman, malamai sun dunkula su sun kai su gida bakwai. Amma abubuwan da suke ɓangaren imani na karuwa da su suna nan tili. Amma a dunkule malamai suka ce na farko, taqarrubu ila Allah ta'ala wa ta'arrufu ilayhi bi tahqiqit tauhidi. Farkon abin da yake ƙara imanin mutum, yake tabbatar da imanin mutum, shine gyara alaƙar ka da Ubangijinka wajen kaɗaita akan abin da ya cancanci ka kaɗaita shi. Duk wani abu da yakan Allah ya cancanci ka kaɗaita shi, in ka kaɗaita shi to nan imanin ka zai ƙaru. Gwargwadon yadda kake kaɗaita Allah akan abin da ake kaɗaita Allah da shi, to gwargwadon ƙaruwar imaninka. Gwargwadon lakwalakonka da raunin mutum a wajen tauhidi, to gwargwadon raunin imaninsa. Idan kana so imaninka yanzu nan ya tashi goron zabi, shine gyara alaƙarka da Allah, gyara tauhidinka, gyara kaɗaita Allahnka, to yanzu kan imaninka zai dinga hawa, ya dinga hawa, da gudu za gana hawa. In kuwa mutum yana so imaninsa ya ƙasa, yanzu nan inda yana wasa da tauhidi, yana wasa da haƙƙin Allah, to yanzu nan imanin yana ƙasa, yana ƙasa. Kai ma babu ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗaga imanin mutum waɗanda idan mutum ya wasa da su za su rusa imanin mutum kamar tauhidi. Shine ma abu guda na farko wani an samu matsalarsa mutum imanin ya yi ƙasa zai tarwatse a ƙasa, an tashi a rasa ko ɗaya daga ciki.
Idan mutum ya samu matsala dangane da tauhidin wa Allah mana sarki. To na farko kenan abin da yake daga imanin mutum shine kadaita Allah a wajen abin da ake kadaita yi da shi. Na biyu, fi'il fara'id wan nawafil, shine kusantar Allah da wajen aikata abin da Allah ya faranta mutum da kuma aikata nafilfili wanda Allah mana sarki ya sunnanta mutum ya yi shi, amma ba ta hanyar wajibi ba, ta hanyar nafila. Na uku, abubuwan da suke ƙara imanin mutum, barin sabo. Shi ne ki ƙudura kanki duk wani abu na sabo ki nisanci sabo, yanzu imanin ki zai ke ƙaruwa. Bayan kin gyara alaƙa ki da Ubangiji wajen tauhidi, tauhidin kenan nan kin zama mai tauhidiya cikakkiya, mai tauhidiya cikakkiya, mai kaɗaita Allah shine tauhidi. Ka zama mai tauhidi cikakke, kaɗaita Allah wajen bauta, kaɗaita Allah wajen ayyukansa, kaɗaita Allah wajen sunayensa da sifofinsa, har ka zama almuwahhid mai kaɗaita Allah. To yanzu imaninka zai dinga hawa. Sa'an nan ka kiyaye abin da Allah umarce ka, duk abin da Allah umarce ka ka kiyaye, to nan ma imaninka yana karuwa. Sai kuma duk abin da Allah ya hane ka ka hannu, to nan ma imanin yana karuwa. Wa shine tarkul ma'asi, barin saban Allah, wal manhiya, da duk wani abu da Allah ya hana, sawa'un abin da Allah ya hana haramun ne ko makaruhi ne. To idan mutumin da ya kiyaye tauhidi, ya kiyaye aikin da Allah ya umarce shi, kuma ya nisanci abin da Allah ya hana shi, suna ake kira sabiqul bil khairati, inda Allah ke ishara akan summa arsalna kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati. Sune sabiqun bil khairati shine mutumin da yake aikata duk abin da Allah umarce shi na wajibi da na sunna da na mustahabi, yake nisanta duk abin da Allah ya haramta mar na haramun da na makaruhi, ya nisanci ma kai waɗansu abubuwa marasa amfani, ko da ba haramun ba ne, ba wajibi ba makaruhi ba ne, amma inda fudulul mubahati yana nisanta su, sai kuma ya bar dukkan abin da Allah umarce yana aikata. To wannan shine ake kira sabiqun bil khairati. Amma al muqtasidu shine wanda yake kiyaye dokoki dukkan nafilfili kuma yana yi, shine sabiqun bil khairati. Amma al muqtasidu wanda ya takaita abin da Allah ya haramta mar, amma makaruhi yana dan taba. Haka nan duk abin da Allah umarci yana yi, amma nafilfili bai cika yin su akai akai ba. To wannan shine al muqtasid, shine daraja na biyu, bai kai sabiqun bil khairati ba. Sai zalimun lin nafsi, yan 50-50, wanda wata rana abu Allah, wata rana a saba Allah, wata rana abu Allah, wata rana a yi sharholiya. To shine musulmi ne amma al'asi. To shi ma nan hawa hawa ne, akwai wanda yake laifin nasa ma kusan yarin jayi ayyuka sana alkhairi. To gurgurdan dai inda akwai sauran imanin yana na a matsayin na musulmi, amma ranar gobe kiyama za a mar mu'amala a hasba abin da yake aikatawa na ayyuka. Allah masarki taimake mu. Na huɗu a gurguje, abin da yake ƙara imanin mutum shine at-tafakkur wal i'tibaru bi ayati llahi al-kauniyya wa shar'iyya. Tintintini da tunani da lura akan dukkan ayoyin da Allah sarki ya saukar mana na shari'a, kamar yadda da manzon Allah, ka yi tunani cewa kai Allah ne imta da ya aiko mana wannan annabi manzo. Allah maɗaukaki da ya saukar mana wannan Qur'ani, ki karanta Qur'ani, ki karanta ayoyin Qur'ani, ki yi tadabburi da Alqur'ani, ki ga irin fasaha da take cikin Qur'ani, irin saƙon da take cikin Qur'ani, ki yi tunani a kai, ki girmama Allah sakamakon wannan aya da ya saukar mana na littafi da ya saukar mana na Qur'ani, wannan ma imani na karuwa. Haka nan kuma tintintini akan abubuwan da Allah ya halatta wanda suke kewaye da mu, kamar misali ki kalli sammai, ki kalli kasai, ki kalli duwatsu, ki kalli irin waɗansu halittu da Allah ya halatta a cikin mu. Ki kalle ki kanki, ki kalli irin halittar ki, ki kalli halittar ɗanki, ki kalli halittar sauran dukkan wani halitta da Allah ya yi suke kewaye da ke, yana ƙara imani. Kamar yadda Allah ke ce afala yanzuru ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Shin ba za ku kallo kallo irin na lura da tunani ba yanda Allah halicci raƙumi? Ki duba raƙumi halittar Allah ne, akuya halittar Allah ce, tsuntsu halittar Allah ne, gafiya halittar Allah ne, duk halittu ne amma siffarsu da yanayinsu daban-daban. To kallon irin wannan ayoyin, irin kallon rana da wata da kallon sammai da ƙasai da duwatsu yana ƙara imanin mutum. Na biyar, al-iqbalu ala darul akhirah, kullun tunawa da ranar tayin kiyama, kamar yadda maza Allah ke cewa akthiru min zikri hadim lazzat al-maut, ku yawaita tunanin mai yanke daɗi ita ce mutuwa. Kuke tunanin mutuwa cewa fa yanzu yar uwata wance ta rasu, yata wance ta rasu, ɗana wani ya rasu, ɗan uwana ya rasu, babana ya rasu. Ki yi tunanin iya wanda kika sani da danginki da ƴan uwanki da abokanki wanda suka mutu, ki san ke ma kin nan zaki mutu, ka san kai ma za ka mutu. To yawan tuna wa'annan abubuwan yana ƙara imanin mutum. Sai iltizamu sunna, yawan bin sunna manzo Allah. In aka ce abu ne na sunna manzo Allah, a karanta kika ji wani malami ya ce kaza sunnar manzo Allah ne, ki yi ƙoƙarin aikatawa, yana ƙara imanin mutum.
Sai na bakwai shine yawan roƙon Allah akan sabati, yawan roƙon Allah akan tabbata akan addini, shine kasratu su'al Allah ta'ala wa tadarru ilayhi bis sabati ala dini wa husnul aqiba. Mutum ya yawaita wa kansa addu'a alkhairi, ya yawaita kanta addu'ar Allah tabbatar da mu a musulunci, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu daga digadiganmu akan wannan addini mai daraja. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ya muqallibal qulubi qalbi ala dinika, aw Allahumma ya musabbital qulubi sabbit qalbi ala da'atika. Ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka juyo zuciyata ka tilasta mata binka. To kewaita addu'a da sabati akan wannan addini. To wannan suna ƙara imanin mutum. To wa'annan abubuwa a dunkule, ya ƴan uwa, in muka lura da su, muka kiyaye su, muka ce imani shine bin Allah ta hanyar da yake so a bi shi, kiyaye dokokin Allah da kuma yadda da Allah da ta guraren da ake buƙatar ke da Allah, da sauran yadda da abin da ake so ke da shi a zuciyarki, ki aikata abin da ake buƙata ki aikata da bakinki, ki aikata abin da ake buƙata ki aikata da gabanki. To wannan suna a dunkule imani. Duk wani abu na musulunci ba zai fita daga cikin wayannan abubuwa ba, ko dai na yadda ko kuma na faɗi da baki ko kuma na aiki da gabai. Ɓangarori guda nawa? Guda uku. To a yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa ga maudu'in wannan dishin faɗa ne, amma shi wannan shimfiɗar kusan kashi 70 cikin 100 na ma'anar nawaqidul imani da nawaqidul Islami da abu wannan ɗin babin ridda. In kin san wannan baƙaddima da muka yanzu shikenan. Shi yasa kusan ko da yanzu na ɗebe lokacin da aka bani, misali iya waɗannan muƙaddima da muka yi, sauran ko a minti 3 ne in muka kawo miki su shikenan, su ne suke warware musulunci. Na farko menene abin da ke warware musulunci, abin da ke warware imani? To malamai suna abbara ta haka. Malaman tauhidi suna kawai a babin nawaqidul Islami, babin nawaqidul imani. Su kuma malaman fiqhu in ka duba littattafansu suna kawo shi, suna marar kitabi babin ridda, babu da yake magana akan ridda. Abin da kina nawaqidul Islami ko nawaqidul imani, abubuwan da suke warware imani. Misali abin da kika kudura a zuciyarki nan, wai a samu wani abu da zai warware shi. Kamar misali matar da ta yi alwala, ko matar da ta yi wanka, ko namijin da ya alwala sai wani abu da yake karya alwala, kaga kai tsaye ba zai sallah ba sai ya ne ya sake alwala. To yake na akwai wani abubuwa da yake iya bujuro mana a rayuwar mu ta yau da kullum da suna warware musuluncin nan. Akwai abubuwa da yawa da suke rusa musuluncin nan, na wajen abin da muka faɗa da bakin nan, da abin da muka ƙudura a zuciyan nan, da kuma abin da muke aikata wannan. To akwai abubuwan da suke rusa su. Shi yasa na farko ita abin da ake kira ridda shine ana nufin juya baya akan wani abu. In an ce kuma nawaƙid shine abu da suke warware wani abu. Shine ana amfani da wannan kalmar wajen alimtina'u min ada'il haqqi. Shine wani abu ne da ya kamata ka yi, wani haƙƙi ne da ya kamata ka bayar sai ka ƙi. To a yaren larabci ana kiran ridda da ita. Misali mun yi bayani a lacce da ta gabata na haƙƙun lahi alal ibadu, haƙƙul ibadi alallah. Akwai waɗansu haƙoƙi na Allah mun sarki. To idan ka ƙi bashi wannan haƙƙin nan, to a wannan lokacin nan ana nufin cewa kamar ka juya baya ne daga ƙin ba da wani haƙƙi da Allah masa ke ce a baya. To girman wannan ƙin ba da haƙƙin da ka yi, to a nan ne in ya kai imanin ya rushe, imani ya warware, imanin ya fita gaba ɗaya, to sai ya fita gaba ɗaya. Idan bai kai imanin ya warware ba, sai ya me? Sai ya ragu. In bai kai ya warware ba, sai ya ragu. Amma duk wani abu na haƙƙin Allah, duk wani abu da aka ce ka ƙudura a zuciyarka ingantaccen ƙudurawa, duk wani abu da aka buƙatar ka aikata ingantacce da gabanka ko ka faɗa da bakinka da ake so ka yi, ƙin yinsa to yana rage imanin, ko kuma ya kai gama mutum ya fita gaba ɗaya. To nan gurin shine akwai mahimmanci kenan mu san wannan haƙƙin Allah ne da in ba a bashi ba, kowane aiki ne idan aka yi imanin zai ragu, wanne ne kuma idan an yi imanin zai kubuce, ya rushe, ya ɓaci gaba ɗaya. To shine amfanin san zaɓar wannan maudu'i da aka ce mar na abin da ake kira na nawaqidul Islami.
A shari'ance idan aka ce nawaqidul Islami, abin da yake rusa musulunci shine kufrul muslimi mukhtaran, kufrul muslimi mukhtaran bi qawlin aw itiqadan aw fi'lan aw fi'lin aw itiqadan aw fi'lin. Shine musulmi wanda kowa ya san musulmi ne, shi kansa ya yi da shi musulmi ne, sai ya aikata wani abu da zaɓinsa, ba tilasta aka yi ba, ba matsamar aka yi ba, ba an takura shi ba ne, an samar bindiga aka ce ya aikata wannan aikin ko ya faɗi wannan baganar ba, shi da kansa ne ganin damarsa, raɗin kansa da zaɓinsa ya faɗi wannan kalmar. To wannan shi ne ake kira ridda. Wani yana nuna mana kenan da wani zai faɗi wata kalmar da in muka zo muka ambaci abin da suke sa ya ridda, kin ji cewa eh, wannan ridda ne, amma ya faɗa wannan maganar ko ya aikata wannan aikin ko ya ƙudura wannan abin ƙudura, amma ba bisa me ba zaɓinsa ba, sa'an nan ba bisa wata larura irin ta abin da ake kira al'awaridul ahaliya ba. Akwai wasu abin da ake kira malaman shari'a suke su al'awaridul ahaliya, abubuwan da suke kawo wa umarnin Allah cikas a rayuwar ɗan adam. Akwai al'awaridul ahaliya samawiya, akwai al'awaridul ahaliya muktasaba. Al'awaridul ahaliya samawiya shine abubuwan da suke kawo cikas wa shari'a, cikas wa umarnin Allah wanda Allah ne ɗora wa mutum. Misali ciwon hauka, ko misali mantuwa, ko kuskure, mutum bai sani ba ya faɗi wata kalma sabaqul lisani, ko mutum ya manta wani abu da aka ce yayi ya ƙi yi, ko ya yi kalmar kafirci bisa kuskure. Duka waɗannan abubuwa da suke kawo wa saɓawa dokar Allah, cin karo da abin da Allah ya umarta, amma ba da san mutum ba, Allah ne ya kaddara mar. Akwai kuma al'awadul ahliya muktasaba, shine abubuwa da suke kawo ahliya wasu suke dan adam ne ya zaba kansa. Daga cikin malamai suna kawo misali shine jahilci. Mutum ya zama jahili, shin Allah ne ɗora mutum jahilci ko ya ɗora kansa? Wa ya ɗora mutum jahilci, Allah ne ko mutumin ne ya ɗora kansa? Shine mutum ne ya ɗora kansa jahilci. To jahiltar Allah tana hana a ƙibin Allah. To wani yana zama uzuri? Ba zai zama uzuri ba. Mutum ya zama jahili, bai san Allah, bai san haƙƙin Allah a kansa ba, bai san abin da suke warware imani ba, har ya je ya faɗi kalmar da za ta warware mar imaninsa, ya faɗi kalmar da za ta warware mar musuluncinsa da bisa jahilci, to wannan babu uzuri a ciki. Amma misali a zo a sanya mutum tilas, a mar ikirahi, a tilasta ya faɗi kalmar kafirci ko ya faɗi kalmar take warware musulunci, wannan ba zaɓin kansa ba ne, shi wannan uzuri ne daga cikin uzuri. Ko misali mutum yana bacci bisa sumbatu ya zagi Allah, ya zubillah, ko ya zagi manzon Allah, ya zubillah, duka wani kalmomi ne da a ce da zaɓinsa ne, ba kuma wani abu ba ne da lafiyarsa yana farke ne ya faɗa, to wani za a bar hukunci da ya yarda. To da haka abin da ake kira ridda, abin da ake kira abin da suke warware musulunci, shine mutum musulmi ya yi wani abu da zai warware mana musuluncinsa ta hanyar ƙudurawa a zuciya, ko ta hanyar faɗi da baki, ko ta hanyar aiki da gabbai. Na'am, a gurguje, kamar yadda shi kafirci shine al-inkar al-mu'tamid lima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mimma alima min dini bi darura, shine abubuwan da mutum zai faɗa, to shine ya zama kafiri in dai ya ƙudura wani abu da yake fitar da mutum daga musulunci ne. To shi kuma kafirci shine mutum da gangan da gayya ya faɗi wata kalma ko ya faɗi wani magana ko ya aikata wani aiki da zai saba wa irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani irin wannan abin kuma a musulunce ya nuna fita daga musulunci ne. To wannan shine ake kira kafirci. A abubuwan ita ridda a gurguje tana da aqsam ɗinta, shine aqsamun ridda, abinda suke sa musulunci ya mutum ya ridda ya fita daga musulunci sun kasu kamar haka. Shine na farko ar-riddatu taqaw imma bi i'tiqadin aw qawlin aw fi'lin. Ita ridda tana aukuwa akan mutum, yana iya fada cikin ridda ta wajen ko dai ya faɗi da baki ko kuma da zuciyarsa ko kuma da aiki. Shine nan malamai suka ce ar-riddatu bil i'tiqadi, cewa da suka dunkula dalilai na shari'a, dalilai na musulunci wanda ya tabbata a Qur'ani da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ridda tana iya zuwa ta hanyoyi guda uku: ko ta hanyar itikadi, ko ta hanyar faɗi da baki, ko kuma ta hanyar aiki da gabbai. Malamai sun yi ittifaki duk mutumin da man asharaka billahi, duk mutumin da ya shirka wa Allah masarki, aw jahadahu aw nafa sifatan thabitatan min sifatihi, duk mutumin da ya shirka da Allah ko yayi jayayya Da wani abu da ya tabbata ga wajen Allah, ko kuma ya kore wata siffar Allah. Kamar yanzu Allah sarki, mutum ya ce Allah ba mai ji ba ne, ko mutum ya ce Allah ba mai gani ba ne, ko mutum ya ce Allah ba mai magana ba ne kawai, alhali Allah man sarki mai magana ne, mai ji ne, mai gani ne, sai ya ce Allah baya ji. To wannan gurin nau'i ne na rida. To wannan ridda ce ta itikadi, ya kudura a zuciyarsa cewa Allah baya ji, Allah baya gani, to yayi ridda. Ta ina ya ridda? Ta hanyar zuciya. Akwai kuma ar-riddatu bil aqwali, shine ridda ta hanyar maganganu. Ar-riddatu bil aqwali, mutum ya ridda ta hanyar maganganu, shine misali kamar mutumin da ya zagi Allah, ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi wanda daga cikin annabawa. To wa'annan in mutum ya zagi Allah, ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi ɗaya daga cikin annabawa, fa innahu yakfiru bi ayyi shay'in min zalika, zai iya kafirta da dukkan ɗaya da ya aikata daga cikin wayannan abubuwa da muka faɗa. Sai ardatu bil aqwa bil af'ali, sai ridda ta hanyar aiki. Wancan mun yi magana akan ridda ta hanyar ƙudurawa a zuciya, mun yi magana akan ridda ta hanyar faɗi da baki. Yanzu mutumin da ya zagi Allah, ai da baki ne ya faɗa ko ya kafirta. Mutumin da ya zagi manzo Allah, da baki ne ya kafirta. To akwai kuma nau'i na uku, shine mutum aikinsa ne kawai, bai ƙudurawa a zuciya ba, bai faɗi abin a baki ba, amma a aikace sai ya aikata. Kamar mutumin da ana ganin sa a fili mutum ne musulmi, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ya je ya dungura goshinsa ya yi wa gunki sajjada. Ya ce abin da ake ce Allahu akbar, sai ya je dungura goshinsa ya yi wa gunki sajjada. Wannan arda ce bil fi'li. Ko kuma mutum ya faɗi wani abu, ko ya wa rana sajjada, ko ya wa wata sajjada, ko kuma ya faɗi wani abu da zai nuni akan walakanta Qur'ani, kamar wanda zai ɗauki Qur'ani ya je ya jefa a masai, ko ya jefa a bola, ko ya yayyaga Qur'ani, ko ya sa wa Qur'ani jini, kamar yadda irin bokaye da masihirta suke ba da wani fahami a ebi Qur'ani a yayyaga, ko mata in ta al'ada ta je ta ebi jinin al'ada ta sa akan ayoyin Qur'ani, sai buƙatar ta biya, in ana so a kori kishiya ko ana so a biya wata buƙata. To duka irin wayannan ridda ce bil fi'li. Sa'annan ko istihza'i da Islam, ko mutum ya yi wannan din istihza'i da musulunci, ko mutum ya bar sallah gaba ɗaya nihaiyan nan, ya bar sallah kwata ba yayi, duk wani abu na sha'air dini ba yayi, kawai dai musulmi ne a suna. In an kira ya ce ai musulunci a zuciya yake. A'a, musulunci a zuciya ne, amma alama da yake tabbatar da mutum ga musulunci shine aikin gabai. Shine magana Hassan Basri da muka faɗa, laysa al-iman bit tahalli wala bit tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. To wannan kenan. To wayannan su ne a takeice, a gurguje, abubuwa da suke na ridda, wanda suke duk ridda da za a duniya, duk mutumin da musulunci zai warware, shine kamar yadda da shi ake shiga musulunci, su ne in mutum ya kiyaye su musuluncinsa yana nan, in mutum ya kare su imaninsa yana nan. To shine idan su ma suka yi ƙasa, musulunci mutum yana gushewa. Duk wani abu shine misali mutumin da ya yi itikadin cewa Allah mai sarki akwai wani abin halitta ba Allah, akwai wani mai halitta ba Allah ba, ko mutum ya kudura a zuciyarsa akwai wani wanda yake yana halitta, ko wani wanda yake bautawa na ba Allah ba, to wannan ridda ce ta itikadi. Ko misali mutum ya roƙi wani Allah madaukakin sarki, ya roƙi wani Allah madaukakin sarki, ita ma ridda ce wai take ita kuma ta aiki. Ko mutum ya zagi Allah, ko ya zagi manzo Allah, ko ya walakanta Qur'ani, to wannan ita ce, ita ma ridda ce daga cikin nau'ikan ridda. Sai a gurguje abubuwan da suke warware musulunci, akwai Muhammad bin Abdul Wahhab ya tattara su, ya kawo su guda 10, wa'anda duka wa'annan abubuwa guda ukun da su ne sababban da mutum ko kuma aka samun da mutum rabe-raben da rida take tabbatuwa a cikinta. To shine in aka fassala su, aka rarraba su, shine za su kai gida 10 su ma a dunkule. Shine na farko ya ce a shirku billah, shine yi wa Allah mai sarki shirka, ɗauke haƙƙin Allah a biya wani, to wannan kafirci ne. Ya dalili akan haka shine faɗin Allah, inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima aw faqad dalla dalalan ba'ida. Sa'annan sai mutumin da ya sanya wani Allah ya zama mara kishiya ko wasiɗa tsakaninsa da Allah. Misali wai ibadarka ba za ta je wajen Allah ba sai ka sanya wani. Misali addu'a da za ka yi ba za ta je wajen Allah ba, za ka roƙi Allah shi kaɗai ba, sai ka haɗa Allah da wani wajen addu'ar. Manzo Allah ya ce mana idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To wai lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah innan, ba za ka roƙi Allah kai kaɗai da kai da tsakaninka da shi ba, sai ka sanya wani wasiɗa tsakanin ka da Allah ɗin.
To wannan shi ma nau'i ne na ridda. Sai kuma mutumin da bai ganin kafircin kafirai, misali yake gani ai kafiran nan ma su ma ai ba wai kafircin nasu in rana gobe kiyama Allah da su san inda zai sa su, ko mutum ya ce Allah ne san daidai kawai bayan ya yarda da musulunci, amma ya ga kafirai ma abin da suke addinin su daidai ne, ko mushrikai abin da suke daidai ne, to shi ma nau'i ne na shirka. Ko mutum ya kokonto ma akan kafircin kafirai, nau'i ne na shirka, abu ne da yake warware musulunci. Sai ko mutumin da yake ganin karantarwar wani wanda ba manzon Allah ba ta fi ta manzon Allah, ko wani ke gani wani tafarkin wani wanda ba manzon Allah ba ya fi na manzon Allah zamowa daidai, to shi ma wani nau'i ne na wanda yake warware musulunci. Mutum ya kudura, yake kudura a zuciyarsa cewa akwai wata karantarwa ko wani tafarki ko wata hanya wacce ba ta manzon Allah ba ta ba ta manzon Allah daraja ko ta ba ta manzon Allah kyau, to wannan shi ma kafirci ne. Ko mutumin da yake faddala, yake fifita maganganun waɗansu akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah masa ke cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Shine bai dace ga mumuni namiji ko mumuna mace ba idan manzon Allah ya hukunci su ga suna da zabi. In an ce manzon Allah ya ce, shikenan, samina wa atana, ko kar mu zama kamar Yahuda, samina wa asaina. Allah kiyaye. Na biyar shine mutumin da yake kyamar wani abu da musulunci zo da shi, kamar azumin nan yana yi ne dole, yana ganin kai azumin nan yana ɓata lokaci, ko da ya azumi aka ce ya kafirta, ya billah. Sai mutumin da isi za'i da addini ko kuma yake isi za'i wa masu addini, isgilanci, to isgilanci, isgilanci, isgilanci ko da Hausa ko isgilanci wa masu addini ko da addinin kansa, shi ma dalili ne, abu ne da yake zamantowa yake fitar da mutum daga musulunci. Shine na shida. Sai na bakwai shine sihiri. Sihiri shine faman fa'alahu aw radiya bihi kafara. Mun ji sihiri, bokanci, mutumin da ya zama boka yake sihiri, ko kuma wanda ya yarda da boka ya yarda da mai sihiri, to wannan ya kafirta. Kawai mujarradin zuwa wajen boka yana hana a karɓi sallar ki ta kwana 40, a karɓi sallar ki ta kwana 40, dan uwa musulmi. Yadda da boka kuma shikenan, inda bokan ya tafi mutum ya tafi. Ai a can ma aka ce mutumin da bai yadda da kafircin kafirai ba ma aka ce ridda ne. In yadda da kafircin kafirai, cewa kafirai wai su ɗin nan ma Allah zai isa su aljanna, to wannan kafirci ne. Ina ga yadda da bokanci, shi ma wannan kafirci ne. Sai taimakon musulmi mushrikai akan musulmi, fifita musulmi mushrikai akan musulmi, wannan shi ma nau'i ne na kafirci. Bi ma'ana ka ji har ga Allah waɗannan kafiran nan sun fi musulmi a wajen Allah, to wannan nau'i ne na kafirci. Amma akwai wani abu, ba fifita musulmi mushrikai ne akan musulmi ba, ba fifita kafirai ne akan musulmi ba. Shine misali, akwai wani wanda yake ba musulmi ba, yana sai da kaya na abubuwa dai na kasuwanci, ko kayan gini, ko kayan jinka, ko kuma wani kaya dai irin na yau da kullum. Ɗan kasuwa ne wanda ba musulmi ba, akwai musulmai, amma aka samu kayan wannan wanda ba musulmin ba ya fi kyau, ya fi sauƙi a kan na musulmi, ka je ka sai ka a wajen suna ba laifi ba ne a musulunci. Fifita nan ka ji cewa sun fi musulmi, ko ka taimaki kafirai akan musulmi, to wannan shine ake nufin kafirci. Sai ko mutumin da yake ganin cewa akwai waɗansu mutane da a duniyan nan wanda ba manzon Allah ba wajibi na abi shi, ko wani mutum wanda dole ne in ma baka yi imani da shi ba imaninka bai zama ba. Shine kamar misali waɗansu masu, akwai waɗansu malamai ko waɗansu shugabanni ko waɗansu cewa wajibi ne yi mar biyayya, ka ji dole ka ji kana son sa kamar biyayya, wanda ba manzon Allah ba, to wannan kuma shi ma nau'i ne na kafirci. Allah kiyaye. Manzo Allah ne kawai wajibi ne ka ji kana son sa, imanin ka ma ba zai cika ba sai ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai in mutum zai shiga musulunci ma, kalmar da ake lakana mana a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To wannan shine na ƙarshe, shine al-iradu an dinillahi ta'ala la yata'allamu wa la ya'mal bihi. Mutum yayi watsi da musulunci kwata kwata, ba ruwansa da musuluncin shi suna, ba ruwansa da musuluncin sai a baki, baya neman ilimin musulunci, baya aikata musulunci. To wa'annan su ne a gurguje abubuwan da suke warware musulunci. A gefe shimfiɗa da muka yi su ne abubuwan da suke tabbatar da musulunci. In ka koma gefe, su kuma su ne suke warware musuluncin nan. Da haka imani, abin da ke ƙara imanin mutum su ne Ko a zuciya, ko kuma abin da za ka faɗa da baki, ko kuma abin da za ka aikata da gabanka. Haka nan in an tayi fita ma, ko dai mutum ya fita ta hanyar wani abu da ya kudura a zuciyarsa, ko kuma mutum imanin sai warware ta hanyar wani abu da ya faɗa da bakinsa, ko imanin sai warware ta hanyar abin da ya aikata da gabansa, kamar mutumin da ya dungura goshinsa yawa wani wani ba Allah ba sajjada, bayan Allah ya ce wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Daga cikin ma'anoninta shine wa'annan guraren gabbai da ake yin sajjada Allah kaɗai ake wa, kada a yi wa wani sajjada wanda ba Allah madaukakin sarki ba. A yi mutum ya dungura goshinsa, ya sanya tafukansa a ƙasa, ya sanya goshinsa da hancinsa da bakinsa da gwiwoyinsa nan ya gurfana a ƙasa wa wani wanda ba Allah ba. Wannan aiki ne a fili da yake fitar da mutum da musulunci. Allah masarki ya taimake mu, Allah ya amfani da mu abin da mu karanta. Za mu dakata anan lura da lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
All across ocean and